Masu kallo, kamar yadda kuke gani a nan dai, tawagar mai girma shugaban ƙasar Najeriya ne, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ya shigo birnin Kebbi tare da rakiyar jami'an tsaro da tawagarsa domin ƙaddamar da sabuwar sakatariya da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Injiniya Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ya samar a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kamar yadda dai kuke gani, tuni motar mai girma shugaban ƙasa ta iso dandamalin da aka samar domin ƙaddamar da ita sabuwar sakatariya ta jihar Kebbi. Yayin da tuni jami'an tsaro suka ba da kwaba, yayin da mai girma gwamna ya fito yana tsaye yana jiran isowar shi uban tafiya, uban gayya, shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, domin ya ƙaddamar da wannan gagarumin aiki na ci gaba da ya samar wa jihar Kebbi mai albarka. Wanda kamar yadda kuke gani, tuni dai shugaban ƙasa ya karɓi abun magana, yana kuma jinjinawa shi mai girma gwamna Dr. Idris Ƙauran Gwandu akan bisa ayyuka na ci gaba da yake samarwa al'umma ta jihar Kebbi da ma Najeriya gaba ɗaya. Yayin da mai girma shugaban ƙasa ya sanya albarka a kan wannan aiki na sakatariya, sannan ya aiwatar da buɗe ta a hukumance, yayin da al'umma suka tafa masa da kuma nuna masa godiya da jin daɗi bisa karramawar da ya aiwatar ya kana kuma gabatar, kasancewar duk abin da shi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu yake aiwatarwa yana yi ne bisa kulawa da kuma taimako da goyon baya na mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki a matakin Najeriya da ma jihar Kebbi gaba ɗaya. Ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka, kana ku danna mana subscribe, ku mana like. Bayan ƙaddamar da sabuwar sakatariya, mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya gayyaci mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ƙaddamar da sabbin ayyuka da ya aiwatar a jihar ta Kebbi, yayin da mai girma shugaban ƙasa ya amince zai kuma ƙaddamar kafin daga nan a wuce sauran wurare da aka tanadar domin bukukuwa na ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ke aiwatarwa a jihar Kebbi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da rakiyar jami'ai na tsaro ciki da waje a jihar Kebbi suka tsaya ya karɓi almakashi wanda zai aiwatar da rantsar da ko kuma buɗe ayyuka masu muhimmanci da shi mai girma Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, ya samar a jihar Kebbi, ciki har da makarantar aikin jinya da ungozoma da kuma manya-manyan ayyuka wanda aka tanadar shi shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu zai ƙaddamar da su a wannan sabuwar sakatariya. Yayin da Shi shugaban ƙasa Mai Girma Bola Ahmed Tinubu ya sake sanya albarka a cikin wannan gagaruman ayyuka da kuma fata da alkawarin nuna goyon baya bisa 100% wa shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, kasancewarsa jajirtacce kuma haziƙin gwamna da ke aiwatar da ayyuka don ci gaban al'umma da kuma inganta rayuwar talakawan jihar Kebbi. Mai girma shugaban ƙasa ya ce, "I hereby commissioned." Al'ummar jihar Kebbi suna godiya yayin da shugaban ƙasa ya juya, gwamna ya rufa masa baya tare da rakiyar sauran jami'an tsaro, yayin da shugaban ƙasa ya shiga motarsa domin komawa filin taron